بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على
محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم أعطني بصيرة في دينك وفقها في حكمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجزني عن معاصيك. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Zaman tafsiri mun kawo wayannan ayoyi inda Allah ta'ala ke cewa: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Har yanzu kissar Nabi Dawud, Allah ta'ala ke maganar ya kai Annabi Dawuda, inna ja'alnaka khalifa, mun sanya ka halifa ne a ƙasa, fahkum bainan nas, kai hukunci tsakanin mutane, bil haq, da gaskiya, wala tattabi hawa, kada ka bi son rai, kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, domin son rai zai batar da kai daga tafarkin Allah. Innal ladhina yudilluna an sabil, wannan da suke barin tafarkin Allah suke bata, lahum azabun shadid, akwai azaba mai tsanani a gare su, bima nasu yawmal hisab, saboda manta ranar hisabi da suka yi. Wama khalaqna as-samaa wal ard, Allah ya ce ba mu halicci samai da ƙasa, wama bainahuma, sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, ba mu halicce su batila ba, mu halicce su bisa rashin gaskiya ba. Zalika zannu allazina kafaru, wannan zato ne na kafurai. Fawailun lil ladzina kafaru, azaba ta tabbata ga kafurai, minan nar, azaba ta wuta. Am naj'alul ladina amanu wa amilus, yanzu ma sanya wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, mu sanya su kal mufsidina fil ard, zamanto tankar mabarnata a doron ƙasa. Am naj'alul muttaqina kal fujar, ko kuma yanzu za mu iya sanya masu takawa su zama tankar fajirai masu laifi. Kitabun anzalnahu, ya ce wannan Alkur'ani littafi ne da muka sauke zuwa gare ka, mubarakun, mai tarin albarka, liyadabbaru ayati, domin su yi tunani dangane da ayoyin Alkur'ani, wala yatazakkar, kuma su wa'astu, su wane ulul albab, ma'abuta ƙwaƙwalwa su wa'astu. Akwai riwaya a baya dangane da abin da wasu suke jingina wa Nabi Dawud salamullahi alaihi cewa ya tura kwamanda ko kuma soja a wurin yaƙi domin a kashe shi a aure matarsa. Ga abin da Imam Ali ke cewa: la'uta bi rajulin yaz'um anna Dawud tazawwaja imrata Uriya illa jalattuhu haddaini, haddan lin nubuwa wa haddan lil islam. Amirul Mu'minin ya ce ba za a kawo mun wani ba wanda ya tafi akan cewa Nabi Dawud ya tura soja domin a kashe shi, shi kuma daga bisani ya aure matarsa. Rajulun yaz'um, rayawa, ba ma wai a yaƙini ba, a'a, mutum ya kaddara cewa ma tazawwaja Dawud imrata Uriya, cewa Nabi Dawud ya auri wannan matar, tun aka zo mun da irin nan mutum, illa jalattuhu, face sai na yi masa bulala, wato na shari'a. Kashi biyu ya ce haddain, Haddi guda biyu, haddan linnubuwa, saboda ya kage wa annabi, babban annabi, Annabi Dawud, wa haddan lil Islam, kuma ya yi kage a cikin addinin Musulunci. So a ingantaccen tafsiri babu wani abu da ya shafi zargin annabawa, dukkaninsu tsabtatattun bayi ne. Allah ba zai ɗauko bawa mai abin nan laifuffuka sun da bai shi ce shine kuma shugaban talakawa, ce shine annabi. A insha Allah yadda masu Tanzil Anbiya suke faɗi shine daidai, tsarkake annaba daga wannan laifuka. Ta sai yake daɗa masa abin nan, hannunka mai sanda yake jawo hankalinsa, wanda kuma ana cewa yake ani wasu mai ya jara, kamar makoci ne yana ɗaga murya yana so makota su ji. A zahiri kamar da matar gidan yake yi, amma abin da yake nufi saƙo ya isa ga makota. To ayan Alkur'ani idan ka gana magana da annabawa na auliya ɗin, wannan tsaftatattun su ba za su aikata laifi. To amma mu fa, mu da ba masu mai ba, to da mu ake. Ya Dawud, ya kai Nabi Dawud, ja'alna ka khalifa. Mecece ake nufi da khalifa? Suka ce imma ya zamanto wanda yake maye gurbin annaba da suka gabace shi, saboda gaba gare shi wasu annaba sun zo, to shi ma shige yadda annabawan suka aikata shi khalifa ne, ko kuma a'a, yanda ya zamanto tun kisar Adam salamullah alai, inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai zama shine abin nufi. Idan nabi ya zamanto khalifa na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma bil adama aka zaɓe shi ya zama khalifa na Allah subhanahu wa ta'ala, mai ake nufi da haka? Cewa ka zo ne domin ka zartar da hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala. Su ka annaba su ne wakilan zartar da wannan hukunci din, su ne masu sa ido, su ne waɗanda za su nusar da mu, su ne waɗanda za su faɗakar da mu, saboda idan babu su za mu tafi ga shirka, idan babu su za mu tafi ga bautan gumaka, idan babu su za mu yi ta sare wuyayen juna a kan son rai, ba a kan abu na gaskiya ba. So hilafanci annabawa suna yin nasu a mustawansu, sannan bil'adama gaba ɗaya, ɗan adam an sanya ka kai ma khalifatun fil ard ne, domin ka zartar da abin da shari'a take so, domin ka aikata halas inda shari'a ta nemi ka aikata, ka nesaci haram da shari'a ta nemi ka nesata. Hatta abin da ya shafi dabbobi, bishiyoyi, ruwa da dukkanin muhallin da kake zaune a ciki, hilafancin na ya shafi duka. Wani lokaci za ku ga dabbobi suna mutuwa, ko tsuntsaye suna mutuwa, ko kuma a'a annoba ko wani abu. Idan da hannun bil'adama a ciki, to ya yi laifi. So a matsayinka na khalifatullah, dole ka duba cewa abin da zai zamanta ya jawo fitina ta fuskar dabbobi su ta mutuwa, shi ma akwai laifi. Kamar yadda za mu zo mu gani Nabi Suleiman, masu fassara ya sassare kafar dabba ko mai ta masa oho. Abin da ya shafi tsuntsaye, idan ruwa ɗin ya zamanto ya gurɓata ta yadda za su yi ta mutuwa, nan ma masuliya na kanka kai bani Adam. Idan kuma abin da ya shafi bishiyoyi ne, yanzu hamada, muna daɗa faɗaɗa hamada a yankunanmu da muke jin tsananin zafi. Duk inda ka samu an ɗan yi dashen bishiyoyi, ballantana an ƙara da furanni, an sa fulawa, za ka ji zafinsu ba kamar naka ba. Natural zafi, natural yanayi za ka samu ta. Amma yanzu mu dai mu sassare su don mu zo mu ƙona. Ta wasu wuraren da dokoki ke aiki, ba kai saka sare ba sai dai da izini na hukuma, kuma ka sare sai ka je ka yi da shi a wani gurin.
Za ku ga an nuno Sayyidul Qaid wani lokaci yana dashe ko yana ban ruwa, saboda koya mana cewa hatta muhalli, bi'a, bishiyoyi, ta abin da zai zamanto ranka wato yana rataye ko yana ɗamfare da irin wannan abu, to a matsayinka na khalifa dole kai tunanin haka. Yanzu mu a ƙasashenmu za ga na sha fiye wata na jefar yadda nake so, na sha rake na jefar yadda nake so, na ɗauki abin da da zan nemi ko kwandon shara ko wani abu in jefar yadda nake so. Duk wannan shi ma tsaftace muhalli ne. Daga baya mai zai zo ya faru ma na cuta ne da sauransu zai dawo cikin muhalli ne. Amma muka sanya kowane guri a gurbinsa, ta khilafarka tana aiki. Akwai wani daga cikin masulan Najeriya wani lokaci sun kai ziyara ta aiki zuwa jamhuriya, da ya ga Tehran, farkon abin da ya ba sha'awa tsafta. Ya ce, kai, wannan guri kamar Paris yake, capital na Faransa. To kaga mabiya Ali kun ba da mene misali mai kyau. Amma idan ya zamanto abin da zai cutar da mu ma duk ba ma kula da shi, to khilafancin nan bai samu ba. Wato baicin ka lura da khilafanci ta fuskar shari'a, ta fuskar sallah, azumi da sauransu, amru bil ma'ruf, to lafiyar kama da lafiyar sauran halittu da suke cikin muhalli din da suke tare da kai, dole sai ka kula da su. Sannan yake cewa fahkum bainan nas. Abu na biyu da ake buƙata a kiyada, shugabanci, hukunci bil haq, saboda mazlumai za su zo wurinka, an zalunce su, an hana musu haƙƙinsu. Ina kake so su je in ba kai ɗin ba da aka ɗora ka akan kujera? Ina kake so ka je in ba kai alƙali ba? Ina kake so su je? Alƙali dama an tanadi wannan kotu ɗin saboda mene? Masu koke su zo, masu kararraki su zo. To da zaran mun kamanta adalci, za ga kowa yana jin daɗi, yana jin ca'a, to bari in kai nima in sami haƙƙina. Amma la mahalla, idan ya zamanto rashin adalci ne ke gudana a kotuna ɗin, to mun kashe zuciya mawane, mun kashe raja'i mawane wa duk wani mazlumi da yake tunanin bari ya je ya sami haƙƙinsa nan. To wani abin da musulunci ya ɗoru a kai, za ka ga mene? Fahkum bainan nas amma bil haqq. Babu wani alkali da zai hukunci ba da gaskiya bai ce daga musulunci ya ɗauko. Amma za ka samu sauran tsarurruka da ake da su a duniyar mu ta yau, menene haka a gurinsu? Son rai, son zuciya. Amurka za ta ce akwai interest ɗinta a Gabas ta Tsakiya, akwai interest ɗinta a Afirka, akwai interest ɗinta har a Somalia. Ka duba tsakanin Amurka da Somalia za ta zo, ka duba tsakanin Amurka da Gabas ta Tsakiya za ta je, akwai interest ɗinta a gurin. Menene mizanin wannan interest ɗin naku? Hak ne ko batil ne? Tana nan tana sace fetur ɗin ƙasashe daban-daban. To wai bil hak ne wannan hukuncin sace mai ɗin ko kuwa bil batil ne? La'alla a samu hannun waje a cikin abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu, garkuwa da mutane da ake. Za ka ji wani audio da aka sa wani lokaci cewa su fitinannun 'yan waje ɗin suna nan suna satar wannan albarkatun ƙasa da ke wannan yankuna ɗin da ake samun rigingimu. Dama sun fi son su yi sata ɗin a halin mene rashin kwanciyar hankali. Farare ɗin aka ji ana ce suna shigowa wannan guraren suna satar dukiyan al'umma. Shi ma wannan hukuncin bilhak ne ko?
To Allah ta'ala ya zaɓe mu, ya bar mana albarkatun ƙasa, kai kuma wani jan kunne daga can nesa ka ce a Allah ya kuskure, ya fa baka naka kai ma. Ta amma ya suka ce Allah ya kuskure da ya sa wayannan albarkatun a ƙasa irin na Afirka ko kuma a ƙasashe masu tasowa. Da duk tsarurrukan da ba na Allah ta'ala ba, za ka samu akwai giɓi wajen fahkum bainan nasi bil haq, sai dai ya zama bil mene, bil batil ko hawan nafs, kamar yadda za mu zo mu ga ake hanawa. To in kana so ka sami tsabtataccen tsari, babu kamar na addini Musulunci, a lokacin da shine muhaimin. Gabaninsa kuma duk abin da annaba suka zo da shi, to babu tsari da ya fi shi. Bil'adama zai zo da son rai, zai zo da mene, son zuciya, zai zo da ɓangaranci, zai zo da alfarma. Amma Allah ta'ala fa hak, inda hakkinka ne za a baka, inda ka cancanta za a baka. Zalunci ko da babba ne ya yi, shi ma za a ce a'a. To shine yake ce masa fa kun bainan nas bil haq, abu na farko. Sannan wala tattabi il hawa. Wajen hukunci akwai son rai, akwai bin son rai, akwai son zuciya. Da masu shari'a sun zo, da na kalli wani na ga rigarsa ta fi kyalkyali hakan nan, wuyarsa ta fi cika, fuskarsa la'alla ta fi haske, takalminsa ya fi kyau, sa hular ma, in ci to shi ne mai gaskiya. Wancan miskini fa da slippers ya shigo, da tsofaffin kaya, wala Allah ma ba hula, wala Allah ma ba handset mai tsada. Shikenan sai yanke hukunci. Wannan menene? Hawa, ban san raina. Wala Allah ma wani abokina ne abin ya hada da shi, wala Allah wani amini na ne rigima ta hada da shi. Kasantuwarsa amini na, shikenan ya zama ma'asumi. Kasantuwarsa abokina ko kabilata ya ba shi isma. Amma shi waccan fa mai laifi ne. Za a ga a tarihin Ahlul yadda suke adalci, domin ya zame mana darasi. Hatta kiran Abul Hassan da kuma shi waccan bai hude, a kira shi da sunansa babu inkiya, Amirul Mu'minin ya ga ba a dace ba, ya adalci. Hatta wajen ka ce wa wancan mai riga mai kyau Alhaji, shi wannan miskini zai ce masa malam. In dai ka zaɓi ka kira su Alhaji duka, ka ce Alhaji. Kuma ka ce malam, to dukansu malam. Yallaɓai, dukansu yallaɓai. A wajen hukunci, la tattabi hawa shine abin da ƙasar mu take buƙata da ƙasashe da yawa. Ka kamanta adalci ka gani ko ƙasar ba za ta canza ba, ko al'umma ba za ta canza ba, ko garin ba zai canza ba. Dama ni mai laifi, da zarar na san hukunci zai biyo ta kaina, to yaushe zan zauna in aikata laifin? Amma na san akwai alfarma, ai namu ne a gurin, ai kaza, to shikenan, da wuya in gyara. To wani abin da ke lalata ƙasa shine hukum bi ghairil haq, sai kuma mene? Bittiba'il hawa. Ya hana Nabi Dawud, dama annabi ne masumi. Fa yadullaka an sabilillah. Idan za ka yi hukunci da hawan nafs, da san rai, da san zuciya, to shikenan ka karkata, ka bar tafarkin Allah ta'ala, ka bar tafarki na adalci wanda zai gina maka ƙasa, wanda zai sa kowane miskini mazlumi ya ji cewa shi ma wani zai kare masa haƙƙinsa. In za ka zama ɗan ɓangare. Innal ladhina yadulluna an sabilillah, su wayannan da suka bi hawan nafs suka zamanta suna batar da mutane daga tafarki, lahum azabun shadid. Allah ba zai ƙyale su ba. Sun lalata abubuwa da yawa wurin ƙoƙarin gyara nawa, na lalata na dukkanin al'umma. Wurin neman maslahata ta shakhs ne kaɗai, Zan lalata maslahar dubunnan mutane kuma miliyoyi. To irin wannan mai laifin ba a ƙyale shi. Laifi hawa-hawa ne, la'alla ni da makocina, ni da abokina mun ɗaya laifi, amma lokaci garin gaba ɗaya sun rataya a kaina. So idan na yi kuskure za ga na cutar da ɗaruruwa ne ko dubunnai, ma'aikatar gaba ɗaya ta rataya a kaina. So da irin wayannan sai ya zamanto lahum azabun shadid, kowa gwargwadon laifinsa. Sannan wani abin da ke jawo wannan ya ce bi ma nasu yawmal hisab. Wani abin da ke jawo hawan nafsi, ke jawo rashin adalci, nisyanu yawmal hisab, manta ranar lahira. Ba mantuwa na mantuwa ba, a aikace, ko da a harshe na na yarda da ranar lahira, amma a aikace aikina bai nuna cewa gobe za a tambaye ni, gobe zan tsaya gaba ga Allah ta'ala, mala'iku su mun tambaya, ya ka rayu a cikin wannan shekaru 60 50, ya ka rayu, ka kiyaye komai da komai? Dama na yi tunanin gobe kiyama zan haɗu da wannan mala'ikun ko kuwa? A aikace a gani. Tsoron Allah ya ratsa ka, ka ga cewa a wannan haƙƙi na al'umma ne ka ƙyale musu, ka ga wannan haƙƙi na maƙocinka ne ka ƙyale masa, wannan haƙƙi na wane ne, marayu ne ka ƙyale musu. To nisyan yawmil hisab yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka yaudare mu. Za gan ka tafi karatuka wasu ƙasashen da yake na kafirai ne, ba ruwansu da magana yawmil hisab. Interest na gaggawa da za ka samu, maslaha madiya, material maslaha da za ka samu. To shi yasa idan musulmi za ka tafi wannan ƙasashe, idan ka buɗe, ka yi ƙoƙari ka sami community na musulmi da suke wannan ƙasa ɗin. Ana samun su, alhamdulillah, mu yan Jafar da yawa. Ga lokacin da Saddam ya kori 'yan Shi'a, sun kafa nasu majami za a kira shi jama'a ɗin, sun kafa tasu jama'a ɗin a ƙasashe daban-daban. Turai ka je, Amurka ka je, duk za ka samu 'yan Shi'a. Wasu da suke mana karatuka da Turanci ɗin nan duk a can suka koya. Su Saddam ya zaci ga hanya da zai cutar da su, sai kuma da suka canza ardullahi wasi'a, sai suka je suka samu fawa'ida can. Sun koyi harshen da da suna zaune a Irakin la'alla ba za su samu da wuri ba. To harshen sai suka sarrafa shi domin hidima wa Ahlul Bait. To za ka fita waje, amma in ka fita, ka fita da aƙidarka. In ka fita, ka fita da imaninka, ka fita da son Ahlul Bait a tare da kai. Wala Allah wasu ma da ganganci za su so su yi mene, su wargaza ma aƙidar addinin musulunci. Dama baka tsaya akan wasu dalilai na ƙwarai ba, to shikenan ya wargaza ka kenan. Saboda haka za ga wasu shugabanninmu sun fita ɗin suka dawo, ba su damu da addini ɗin ba. Sun cire rigar al'adunmu na nan sun sa ta can. Kana raina kanka, kana jin kai musulmi kai kaskantacce ne, kai uncivilized ne. Su wa'ancan kafuran kana jin su ne suke civilized, su ne maɗaukaka. Irin wannan aƙida ɗin tun dama bata kafu a zuciyata ba, to lallai kuwa yanzu da na fita na je neman wata wacce ta fita. Ka sani tun yanzu babu wani aƙida ta fita tauhidi, babu wata aƙida ta fita tauhidi, babu wasu tsarkakakku da suka kai Ahlul, babu wasu wanda aka lulluɓe su da wannan gwado ɗin, wanda shugaban mursalai ya zamanto a cikin al'ummarsa ne. To duk inda za ka gyara aƙidarka, ka sani in ka je can ka nemi ire-irenka wanda suke mutanen kirki musulmi, sai ga ka kuɓuta. Kamar yadda ‘ya'yanmu ma kuka tafi makaranta, yanzu na bar garin da nake, na bar inda nake da sanayya da sauransu, da na je can ba zan je neman sabuwar aƙida ba, na je in yi karatu ne. Amma aƙida ta dama alhamdulillah na tare da Ali har abada.
So ka nemi group ɗin 'yan Jafari da suke can. Kana taƙiya ne, to shikenan, ba ka bayanar da kanka gare su ba, amma dai ka san yadda za ka yi ka kare aƙidarka. So nisyanu yawmil hisab fitina ce wacce yanzu an yaudari mutane da yawa, babu magana ma'ad tare da mu. Su dama kafirai ga yanda suka riƙe abin, to kai musulmi fa? To shikenan yake cewa wama khalaqna as-samaa wal ard wama bainahuma batila. Nan kuma ana so a jawo hankalinmu ga sirrin halitta. Don menene Allah subhanahu wataala ya halitta? Akwai hikima a ciki ko babu? Yanzu kai kafinta da kai tebur, akwai hikima a cikin tebur da kai koko ba wata manufa? Da kai kujera sai ka yi ba ka zuba ruwa kuma? Kai magini da ka zo ka gina ɗaki ɗaya biyu, akwai manufa a cikin wannan gini da kai ko babu? Babban injiniya da ka zo ka tsara gari ko ka tsara hanya, akwai manufa ko babu? Don menene ubangijin halitta ya zamanto tasa halitta ɗin babu manufa a jiki? Don menene wai wannan sama ɗin da babu kamata, ƙasa ɗin da aka yi babu kamar su duka, ka ce Allah ya yi su ne da wasa, ka ce babu manufa a dangane da halittun da Allah subhanahu wataala ya kai kanka bil'adama da aka yi ka da darussa da ke tattare da kai da irin gaɓoɓin da aka sa maka na ban mamaki, wanda har mu mutu ba za mu iya gano wasu ilmummuka ɗin da ke tattare da irin wannan jikin ba. Amma wai kace baka san hikimar da Allah Ubangiji ya halitta ba, kace yayi ne kara zube. To shine Allah ta'ala ke ce ɗaya daga cikin dalilan cewa akwai lahira shine wai mecece hikima, da matattu ne yanzu kuma an tashe mu a sake matar da mu shikenan ba hisabi. Akwai hikima irin wannan? Kai kana yin abin ka ba hikima, ai sai a ce akwai taɓin hankali. To ya Ubangijinmu za a ce ya nasa babu hikima? Ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Samai da ƙasa ko kuma sama da ƙasa da abin da ke tsakani ba a halicce su da wasa ba, ba bisa rashin gaskiya Allah ya wannan halitta ba. Dalika zannul ladzina kafar, wanda yake zaton Allah ya halitta ne da wasa ko da rashin hikima, to wannan zato ne na kafirai. Su suna kallon abu a baibai, ba sa son su kalli abu daidai, to su ne suke zaton wai an yi halitta ne batila. Ya ce fawailun lillazina kafaru minan nar, azaba ta tabbata ga wannan da suka kafirta, azaba ta wuta. Sannan har yanzu dalilai da za su sa ka gane cewa ba a yi halitta da wasa ba, am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ard. Da muka zo wannan rayuwa din, wasu sun yi sallah, sun yi wa Allah ta'ala ibada, wasu sun yi azumi, wasu sun kamanta adalci, wani ya bar baitul mali bai sata ba. To wai shin da wa'annan na kirki din da mufsidun fil ard, idan mutum ya daidaita su ya yi adalci ko bai ba? Ka je ka wahala rana ta dake ka ka ɗan sami abin da za ka shigo da shi gida. Wani wanda bai komai ba irin naka, kaddara leburanci muke, nan da bai komai ba sai aka zo aka ibi sama da naka aka bashi. An yi adalci ko ba ba? Haka ‘ya'yanmu a gida, mun zo rabon abu ka yi adalci. Kana mai gida a samu adalci daga gare ka, matar gida a samu ita ma daga gare ta. Sai Allah ta'ala yake ce gashi nan dai, wai muna zaton za a sanya allazina amanu wa amilus salihat kal mufsidin. Sun fassara mufsidin da yaƙin Badar na farko, wayannan mutum uku da suka fito sai Imam Ali suka kalubalance su suka kashe su. To Ali alayhi salam a ɓangaren sa, su Ubaidullah da Hamza a ɓangaren su, su ne mene allazina amanu wa amilus salihat, wato daga misdaki din Ba wai za mu takaita ayan akan wannan ba. Mufsidun can ɓangaren mushrikai ne. Yanzu wayannan jama'a iri biyu za su zama ɗaya? Wannan ya zo yana kare tauhidi, yana kare annabin Allah, yana kare karantarwar da Allah ya aiko, yana kare Qur'ani, wancan kuma gumaka ya zo yake kare. Ya za su zama ɗaya? A haka muke a rayuwar mu ta yau. Kana ƙoƙari ne kaga ka gyara ƙasarka, kaga ka sami halaliyar ka kaci ba tare da zamba ba, kaga cewa an ɗan sami ci gaba a ƙasarmu. Mukan fita waje kishi ya motsa mu, mu ga yadda wasu ba su da fetur kamar ta ƙasarmu, amma sun ɗan taɓuka wani abu. To wai mu me zai hana mu yi wani abu a ƙasarmu, ƙasa mai fetur? To kai kana ƙunshe da irin wannan kishi ɗin, ka zo kana ɗan ƙoƙarinka a ofis, wani kuma handama ne a gabansa, sai ku zama ɗaya? Ba za ku taɓa zama ɗaya. Ko a nan duniya talakawa sai sun yi hukunci, ballantana gobe kiyama. A ofis ne kake ɗan ƙoƙarinka, wasu kuma ɓata gari ne a ofis ne, wasu kuma kafar angulu suke. Kana kawo abin da zai taimaki wannan wurin ya ci gaba, wani kuma a lalata abin yake, akasin naka yake. Ya za ku zama ɗaya? Babu adalci kenan Allah ya haka. Am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ard, ya ce ba zai yiwu ba. Am naj'alul muttaqina kal fujjar, masu takawa su masu zama daidai da fajirai masu laifi, mujrimai masu aikata laifi, su ce ba zai zama daidai ba. So wanda ke rudin kansa shine zai yi zaton cewa babu kiyama, ballantana kowa ya sami jaza'in da ya dace da shi. Za mu karasa 'yan ayoyin sai mu dakata. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, ya ce alqur'ani yana cike da albarka a karantarwarsa, a shari'arsa, a hane-hanensa, umarninsa, duka albarka ne ko ta ina. Yanzu fitinin da ƙasashe suka fada ciki shine barin irin wannan littafi mai tsafta ɗin. Sai muka zamanto muna dabur-dabur, muna fagauniya, muna mene, makuwa makuwa, mun rasa inda za mu. Gashi nan ajiye mana, wasu sun riƙa sun tsira. Ya ce to ya aiko mana liyadabbaru ayati, mai tunani mai zurfi dangane da ayoyin hikima da suke ciki dangane da shirya, wal yatazakkar ulul albab, masu hankali su wa'astu, sai aiki da wannan ayoyi, tsira tana nan har abada. Allah ya kimtsa a cikin wannan littafi. Allah ya gafarta mana laifukanmu, Allah ta'ala ya karɓi ibadanmu, Allah ta'ala ya sanya mu cikin 'yan aljanna na gaba-gaba albarkacin Amirul Mu'minin. Yau ne da safe Ibn Muljam ya sare shi. Insha Allah za mu samu lokaci ko gobe ko jibi yi magana dangane da Amir salamullahi alaihi. Allah ya karɓar mana ibada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.